Amfanin keke ga lafiyar jiki da muhalli. Tuƙa keke hanyar sufuri ce da ta shafe tsawon ƙarni 2 ana damawa da ita a jerin hanyoyin sufuri saboda sauƙin sufuri, sauƙin kula da kuma arha. Tuƙa keke hanya ce ta motsa jiki kamar yadda ƙudurin Hukumar Lafiya ta Duniya kan motsa jiki na zango 2018 zuwa 2030 ya yi nuni da tsarin motsa jiki ga lafiya, tattalin arziki da walwalar al'umma. Kuma ƙudurin ya zaburar da yunƙurin mahukunta na samar da tsaruka da za su yi wa mutane ƙaimi kan motsa jiki, wanda hakan zai taimaka wajen cimma ɗaya daga cikin muradun ci gaba mai ɗorewa na Majalisar Ɗinkin Duniya. Har wa yau, keke na da amfani ga lafiya da muhalli kamar haka: Hanya ce da yin matsakaicin motsa jiki, atisaye, kuma motsa jiki hanya ce ta rage haɗarin kamuwa da lalura kamar ƙiba, ciwon siga, hawan jini, ciwon zuciya da kuma ciwon dajin kansa. Har wa yau, tuƙa keke na iya kiyayewa ko kuma rage haɗarin ciwon gwiwa. Keke baya fitar da iskar makamashi da ke gurɓata iska, saboda haka amfani da keke na bunƙasa ainihin huhu tare da rage haɗarin kamuwa da cututtukan huhu ko numfashi. Amfani da keke na rage barazanar ɗumamar yanayi ga duniyarmu, saboda keke ba ya fitar da gurɓatacciyar iskar makamashi. Keke hanyar sufuri ce da ke da ƙarancin haɗari saboda sauƙin sarrafuwa yayin tuƙi. Dacewa da yanayin tattalin arziki saboda babu buƙatar sayen fetur ko gas, sannan kula ko gyaransa na da sauƙi sosai.